Yau ta ɗau alwashin sai ta ma Janar wankin babban bargo in har dalilin sa Mami ta shiga wannan damuwar da take kuka haka. Dama tara shi kawai take. Tana riƙe da Mami, zuciyarta na bugawa, ta ce, "Mu je falon nashi." Mami dai na biye da ita kawai. Tunda Khalil ya shigo falon ya yi ma Anta Hassana kallo ɗaya ya nemi kujera ya zauna. Anta Hassana ba ta fasa maganar da take ma Janar ba, ta ce, "Shi ne fa ta kira ni wai ba ta sani ba ko ta maka wani laifin ne. Ka san halin ƙauyawan nan da rashin wayewa. Yanzu yanzu sai su juya wannan lamari, bari ma suna ganin ba uwa ɗaya uba ɗaya ba ne, to wani tsiyar suka taɓa ƙulla mana har Allah ya kawo mu yanzu. Ni na san duk a ƙullace suke da kai tunda muka tare a gidan shekara kusan 6 kenan, babu wanda ya san inda muke, iyaka idan za ka musu aike ka bani in tura musu. To su ai ba haka suka so ba, sun fi so su yi maka su taimaka zariya su zo, in sun zo ma sai su shekara ba su tafi ba. Ka ga ka shugaban ƙasa ko? Ya dukka ma ta kira ni jiya. Janar ya dakatar da ita ya ce, "Ke Hassana, maganar da ta kawo ki kenan?" Ta shiru, ya ce, "To ba na son zancen, kowa ya daɗe bai yi tunanin da ke ransa ba, kin gane?" Sai kuma ya ɗauke kansa ya kalli Khalil da idonsa ke kan Nihad, ita kuwa ta ƙi bari su haɗa ido, ta sunkuyar da kanta gabanta na faɗuwa. Anta Hassana ta gyara zama tana ƙare ma Nihad kallo tana mamakin ita kuma uban me take yau a falon Janar. Ita da ma ba zancen da take ma Janar ba ne ya kata, dalilinta na shigowa daban, amma sai ta fake da wannan zancen. Daidai nan Mami da Anti Maryam suka shigo falon. Tsabar tashin hankali Khalil ji yayi, dama ƙasa ta buɗe masa kawai ya shige, ya kasa haɗa ido da su biyun. Anti Maryam ta yi mugun mamakin ganin Nihad zaune a falon. Can ta kalli Khalil sannan ta sake kallon Nihad ɗin cike da mamaki. To me ke faruwa? Ba Mami ta ce mata ta koma gidansu ba, yaushe kuma ta dawo nan? Sannan me take yi a falon Janar? Anti Maryam ta kalli Janar da ke kallon su lokaci ɗaya ta ɗan haɗe rai. Babu yabo babu fallasa ta ce, "Barka da dare." Ya ce, "Barka." Tana riƙe da hannun Mami suka tafi two-seater suka zauna. Anti Hassana sai kallon ikon Allah take. Yaushe ita kuma wannan galallawar ta dawo ƙasar? Can dai ta ce, "Sannu Maryam, yaushe a gari?" A taƙaice Anti Maryam ta ce, "Ɗazu na sauka, ya yaran?" Anti Hassana ta ce, "Lafiya lau, sannu da zuwa." Daga haka duk suka yi shiru a falon. Nihad dai sai kallon Anti Maryam take. Bata sani ba ko ta san abin da ko za ta yi farin ciki da abin da ya faru ko kuma haka. Duk da damuwar da ya cika zuciyar Anti Maryam haka ta mata murmushi. Nihad ta mayar mata da murmushin amma na ƙarfin hali. Cikin sanyin murya ta ce, "Sannu da zuwa, Anti." Anti Maryam ta ce, "Sannu Nihad." Janar ya nisa sai kuma yana kallon Nihad ya nuna mata Khalil ya ce, "Wane ne wancan?" Khalil ya ji gabansa ya wani faɗi. Ya yi fatan da ma rana irin ta yau ba zai taɓa zuwa ba, amma dole ne ya zo. Ya jinginar da kansa jikin kujerar da yake zaune, zuciyarsa na bugawa. Ga shi duk wannan tashin hankalin nasa yana jin takaicin yadda za a yi magana a gaban Anty Hassana. Ita kuma Anty Hassana sai gwaggwala ido take a falon tana son jin me ke faruwa. Nihad ta kalli Khalil ta sunkuyar da kanta hankali ita ma har sannan gabanta faɗuwa yake sosai. A ɗan tsawace Janar ya ce, "Ke magana nake miki, ke kurma ce?" Lokaci ɗaya hawaye ka idon Nihad, ta ɗaga kai tana kallon Khalil duk a tsorace take. Da za ka kalli yadda ƙirjinta yake bugu sai ka tausaya mata. Janar ya kula gaba ɗaya a tsorace take kuma a ruɗe take. Sai ya yi ƙasa da muryarsa ya ce, "Fatima ko?" Nihad ta kalle shi da sauri ta gyaɗa mishi kai, hawaye na sauka a idonta. Ya nuna mata gefensa a hankali ya ce, "Da nan." A hankali ta tashi daidai ta daidaita tafiyarta ta nufe shi a hankali ta durƙusa inda ya nuna mata. Ya nuna mata saman kujera ya ce, "No, nan za ki zauna." Kasa kallonsa ta ta miƙe ta zauna a hankali gefensa gabanta na faɗuwa kamar zai fito. Anty Hassana dai sai kallon ikon Allah take.
yau ga sabon salo. Mami dai kanta a ƙasa, Anti Maryam kuwa sai kallon Janar take kamar ta shaƙe shi ta huta. Cikin murya a hankali Janar ya ce, "Kin san wancan mutumin da ke zaune, Fatima?" Nihad ta ƙara kallon Khalil ta gyaɗa kai. Janar ya ce, "Wane ne?" Tana tsoron ta yi shiru Janar ya mata ihu, sannan kuma ita bata gane kan tambayar ba, kanta gaba ɗaya ya ɗaure. Kamar ya gane ta yi confused ya ce, "Ina nufin me tsakanin ku, Fatima?" Ta sake kallon Khalil da zuciyarta na bugawa, shi da idonsa na kan esin da ke tsaye a falon baya ko ƙiftawa. A hankali ta ce, "Ya zauna a gidanmu." Janar na gyaɗa kai ya ce, "Ya yi kyau, waye ya kai shi, me ya kai shi can?" Cikin sanyin murya ta ce, "Direbanmu ne." Ba Janar ba har Anty Hassana da su Mami sai da suka kalli Khalil da sauri, shi da idonsa na kan AC. Janar ya ɗan ruɗe ya dinga kallonsa, kansa ya ɗaure. Can ya ce, "Kamar ya, Fatima?" Ta sunkuyar da kanta ta ce, "Direbin ɗinmu yake yi, Abbana na biyan shi kuɗi." Janar ya shiru na kusan sakan 30, can ya ɗaga kai ya kalli Khalil, wanda shi ma Khalil ɗin kallonsa yake wannan karan su Anti Maryam kuwa kallon Khalil ɗin suke da mamaki. Janar ya ɗauke kansa ya sake kallon Nihad ya ce, "Tun yaushe?" Nihad na jan 'yan yatsunsa a hankali ta ce, "Kusan shekara ɗaya." Janar ya sake yin shiru sai kuma ya ce, "A gidan naku yake zama kuma?" Nihad ta gyaɗa kai tana wasa da yatsunta ta ce, "A ɓangaren boys quarters ɗin gidanmu yake tare da sauran masu aikin gidanmu." Lokaci ɗaya hawaye ya kawo idon Anti Maryam, Khalil ya riƙe kansa. Janar da ya yi shiru kamar iyakar tambayoyin da zai ma Nihad kenan. Bayan wani ɗan lokaci ya sake kallon ta ya ce, "Kin san nawa abban naki ke biyan sa?" Nihad ta kalli Khalil a hankali ta girgiza kai ta ce, "Ni ma ban sani ba." Janar ya ce, "Sai kuma me ya faru da har ya taho da ke garin nan?" Hawaye cika idon Nihad a hankali cikin sanyin murya ta ce, "Abbana ya min aure da shi." Sai kuma ta rufe fuskar ta jikin kujera tana kuka a hankali. Anti Maryam ta yi mutuwar zaune a inda take saboda yanda ta girgiza da abin da Nihad ta ce, ta dinga kallon Nihad ɗin da Khalil a tare. Bakinta a gafe. Anty Hassana ba ta san sanda ta miƙe tsaye tana kallon su ba ita ma. Mami sai hawaye take ta kasa ɗago kanta. Janar ya dafa kafaɗar Nihad ya ce, "Wani anguwa kuke a Kano?" Ta ɗago kanta hawaye caɓa-caɓa a fuskarta, cikin rawar murya ta ce, "Nasarawa GRA." Janar ya ce, "Ya sunan abbanki?" A hankali Nihad ta ce, "Alhaji Ibrahim Sadiq." Janar ya shiru yana gyaɗa kai, can ya miƙe ya shiga bedroom ɗinsa, sai gashi ya dawo riƙe da mukulli a hannunsa. Ya ajiye ma Khalil mukullin ya ce, "Ɗauke ta ku tafi can gidan naka, ku shirya gobe za mu tafi Kanon gaba ɗaya." Khalil ya dinga kallon abban nasa, Janar ya ɗan masa tsawa ya ce, "Baka ji me na ce ba?" Khalil ya miƙe yana kallon Mami da ke hawaye, ita kuma Anti Maryam tsabar ɗaurewar kai ta kasa rufe baki. Janar ya kalli Nihad ya ce, "Tashi ku tafi Fatima, Allah ya tashe mu lafiya." A hankali Nihad ta miƙe har sannan hawaye na maƙale a idonta. Khalil ya kalli Mami da kanta ke ƙasa sai kuma ya kalli abbansa. Wani kallo Janar ya masa ya nufi ƙofa, Nihad ta bi bayansa. Har suka fita daga falon Anty Hassana da ke ta wurga ido tana rawar baki ta ce, "Yaya, ban gane ya tafi da ita gidansa ba, kai ka yarda?" Janar ya dakatar da ita ya ce, "Fita ki ban waje, Hassana." Faruk na fitowa falon Abba ya tafi ɓangaren Momi. Momi ta fito daga ɗakin ta jin sallamar sa ya ce, "Bacci ke ne?" Ta ce, "A'a, ba bacci nake ba Faruk, ya gajiya hanya? Jiya sai baka shigo ba har na yi bacci." Ya ce, "Wallahi na gaji ne kuma motata ta samu matsala." Momi ta ce, "Haka ka ce, Allah Ubangiji ya tsare." Ya ce, "Amin." Momi ta ce, "Ka sami jin Kamilar a waya?" Faruk ya ce, "Eh, na same shi amma bai ɗaga ba kuma bai biyo ni ba." Momi ta ɗan yi shiru can ta ce, "To Allah ya kyauta, amma da ka je gida ka same shi ko?" Ya girgiza kai ya ce, "A'a, ba zan je ba. Duk yawancin abin da take masa dama aini yake kira kuma sai dai in ba shi haƙuri.
So wannan karan ban san me ta mishi ba, tun daga shi har ya ga kira na bai biyo ba. Momi ta ce, kai abin ba daɗi wallahi, Allah Ubangiji ya daidaita su. Faruk ya ce, Momi, dama Khalil ne ya kira ni ya ce yau mahaifinsa zai zo ku gaisa su gaisa da Abba. Momi ta ce, yau ɗin nan? Faruk ya ce, eh, shi ne na shigo in gaya miki ko za a yi musu ko da snacks ne, tunda lokaci ya ƙure balle a ce za a yi girki. Ya ce zuwa ƙarfe 11 za su zo, yanzu kin ga 9 ta wuce. Momi ta ce, to shikenan, dama Jamila na garin amma yau ta ce min za ta koma. Bari in kira ta ta zo ko za ta bari koma ta sai ta je da yamma. Faruk ya ce, ok, to sai a ƙaro drinks da ruwa. Momi ta ce, to shikenan. Ya ce zan siyo drinks ɗin da ruwa. Daga haka ya fita daga falon. Momi ta ɗau wayarta ta shiga kiran Anti Jamila. Babu bata lokaci kuwa Anti Jamila ta iso gidan, suka shiga kicin da Momi. Hafsa na taya su. Umma ta fito ɓangaren ta jin yadda ƙamshin soye-soye ya cika gidan. Ta tsaya ƙofar kicin ɗin tana kallon Mami ta ce, wai sannunku da aiki. To dai Allah ya sa su iya ci. 'Yan ƙauye suka san wani samosa da spring rolls, banda abinki Maryam, da ma dai tuwo miyar kuka kika musu da wannan wahalar ai. Ko kallonta Anti Jamila ba ta yi ba, tana ci gaba da aikin da take. Momi ta ce, to gashi nan dai muna yi, ya jikin Kamila? Umma ta ce da sauƙi. Daga haka ta juya ta bar kicin ɗin. Sai a sannan ta taɓa baki ta koma ɓangarenta. Nihad ta kasa da ido da Anti Maryam da Mami da ke zaune zaune. Sai Anti Hassana da bata yi shawara da kowa ba ta ɗau gyalenta ta shige ɗaya daga cikin motocin convoy ɗin. Kuma daga gani har Anti Maryam babu wanda ya ce mata komai. Ita kuwa Hajiya Amina dama sai da Anti Hassana ta ce mata, to bata ce mata ta taho ba balle ta biyo su. Wani waje sak falo Nihad ta hango Janar zaune da wani mutumi sanye da kayan soja suna magana. Nihad bata iya ta ɗago kanta ba ta gaishe da su Mami a hankali. Mami ta amsa ba tare da ta kalle ta ba, Anti Maryam dai sai kallonta take. Bayan ta amsa gaisuwar, can ta nuna mata kujerar da ke side ɗinta, ganin gefen ta koma gefe ta koma ta tsaya. A hankali ne ta ƙarasa ta zauna kan kujerar. Anti Hassana ta dinga kallon Nihad tana nazarin abin da Aliyu ya gaya mata. Khalil da dama ƙin shiga lounge ɗin yayi, ya zauna a can wani lounge ɗin da ke can first class passenger suka fara boarding ɗin plane ɗin. Wanda iyaka ahalin Janar ne a first class ɗin. Sai da Anti Maryam ta nuna ma Nihad inda za ta zauna cikin jirgin sannan ta zauna. Kamar yadda Khalil ke ta ɗauke ido don kasa da ido da Mami, ita ma haka take ɗauke ido. Wani kunyarta take ji. Khalil ne ƙarshen shigowa ya zauna. Anti Maryam ta taɓa baki ganin yadda yake wani sunna kai. Ita kam ta gama tsorata da lamarinsa. Ba ta jin za ta sake yarda da kowane maganarsa duk yanda take da shi, amma ya ɓoye mata wannan lamarin. Ƙarfe 11 da kusan rabi jirgi ya sauka Aminu Kano International Airport, sai da suka fara sauka daga jirgin kafin kuma ragowar su ma su sauko. Nihad ta dinga kallon jerin motocin da ke jiran su har da na sojoji da suka yi baki-baki a airport ɗin. Tuni wani soja ya buɗe ma Janar da babban sojan da ke tare da shi motar da za su shiga. Khalil dai sai nesa nesa yake da su kamar baya son a san tare suke, sai ka ce Karera ne shi a wajen. Anti Hassana kuma sai ɗaga kafaɗa ake ana taku ɗaiɗai, uwa ita ce Janar ɗin. Nihat ta ɗaga kai a karo na farko ta kalli Khalil tun barinsa Abuja. Ta ga ko kusa-kusa da family ɗin nasa bai san matsowa. Lokaci ɗaya jikinta ya yi sanyi sosai. Wasu abubuwa da ta yi masa a baya ne suka hau yawo suka hau dawo mata. Irin cin mutuncin da ta yi a gidansu da irin abubuwan da ta dinga nunawa ta fi shi Ashe shi a rayuwa ya fi ta ta ko'ina. Duk irin daɗewa da ta yi tana cin mutuncinsa, bai taɓa yin yunƙurin ya nuna mata ya fi ta komai a rayuwa ba. Yawanci duk abin da take masa sai dai ya yi kamar bai san tana yi ba. Ba ta san sanda hawaye ya ka idonta ba saboda shi yau. Ga shi dai ga yadda yake, kamar ya san kallonsa take, shi ma ya kalli direction ɗin da take, suna haɗa ido ta yi saurin kau da kanta. Anti Maryam ta buɗe ɗaya daga cikin motocin da ke jere tana kallon Nihad ta ce shiga. Nihad ta shiga mota sannan ita ma ta shiga, Mami ta shiga wani motar daban. Anti Hassana ta shiga motar da Mami ta shiga don me shegen tsada ce, nan suka bar airport ɗin. Khalil da zai yi directing ɗinsu zuwa gidan ya hau motar da ke gaba. Tafiyar kusan minti 30 suka iso Nasarawa GRA. Nihad na ganin sun shigo layinsu gabanta ya dinga faɗuwa. Tuni Aminu ya taso da sauri yana leƙo gate jin jiniya kamar tashin duniya. Ganin jerin motocin sannan ya ga sojoji a gaba ya gwale ido yana jira ya ga sun yi gaba sannan ya ga gidan wa za su, amma sai ya ga sun jeru daidai ƙofar gidan. Kankace mai sojoji sun sauka sun zagaye layin a hankali. Aminu ya tura gate ya rufe ya saka lock yana zaro ido. To me kuma suka tsaya musu a ƙofar gida, ko dai ɓatan hanya suka yi? A mugun tsorace Aminu ya kalli gate ɗin jin ana bubbugawa, haba kankace me Aminu har cikin falon gidan ba tare da ya san ya iso ba. Inna da dawowarta kenan daga police station tana ba ta labarin yadda aka je har gidan Kamila ba a tadda tsinannen mijinta ba, ta saki baki tana kallon Aminu ta ce me zan gani haka, waye wannan kuma? Jiki na rawa Aminu ya ce Hajiya wallahi sojoji ne sun fi 50 a ƙofar gidan nan, yanzu haka suke bubbuga gate ɗin, ban san wa suke nema ba. Faruk ya miƙe yana kallon Aminu, Inna ta ce sojoji me su ɗin? Umma ta da ke zaune a falon ita ma tana kallon Aminu ta ce sojoji fa ka ce Aminu. Aminu da zufa take ta keto mai ya ce wallahi su Hajiya da manya-manyan bindigu na gansu sun sauka a ƙofar gidan nan. Inna ta ce a'a to ko dai bariki za su suka yi ɓatan hanya suka shigo wa mutane unguwa. Da ba sai ka leƙa ka ce musu ba hanya ba. Abba ya fito daga falonsa jin bubbuga gate ɗin da ake yi ba ƙaƙƙautawa, shi dai Faruk na tsaye yana kallon Aminu ya kuma kasa fita waje. Ganin Aminu a falon Abba ya ce lafiya? Aminu ya durƙusa a maƙale jikin kujera ya ce wallahi Alhaji sojoji ne sun kusa 100, ban san wa suke nema ba. Ni dai shi ne na kulle gate ɗin na taho. Ga su can suna ta bubbuga gate ɗin. Ai ko rufe baki bai yi ba Faruk ya nufi ƙofa da sauri a tsorace Inna ta miƙe ta ce ina za ka Faruk? Umma ma ta daka masa tsawa amma tuni ya fice daga falon. Da gudu Inna ta bi shi tana kiransa a gigice. Yana tafiya ya fiddo wayarsa da ke ringing aljihu ya ga Khalil ne ke kiransa. Ɗagawa ya Khalil ya sanar masa suna waje. Faruk ya ƙarasa bakin gate ɗin ya buɗe. Khalil ne tsaye bakin gate ɗin. Sai sojoji da ke kewaye da wajen kowanne da bindiga a hannu. Sai sannan Janar ya sauko daga motar tare da abokinsa. Inna ta gwale ido kamar munafuka ganin Khalil ga sojoji sun zagaye shi. Sai kuma ta fashe da kuka ta saki salati ta ce, dama sai da na faɗa sai da na ce ɗan kidnapping ne su Ibrahim suka ƙyale ni suka maida ni wawa. Sai kuma ta kalli Janar da sojojin da ke wajen suna kallonta ta ce, wallahi ranka shi daɗe ba mu taɓa sanin shi ba. Ce maku yayi ya san mu? Ɗan Nijar ne fa. Sai kuma ta juya da gudu ta je ta gaya ma Abba ya ɓuya. Gaba ɗaya rikice ta gigice. Faruk sai kallon Janar yake yana mamakin wai Lieutenant Janar Abubakar IG Kamshi ne. Da ya sani shi ne wannan yake gani a gabansa ko dai kamanni ne. Shi dai Janar gaba ɗaya yana tsaye, su Mami kuma ba su kai ga sauka daga motar ba. Khalil ya ƙasa da murya yana kallon Faruk bayan ya shiga compound ɗin da sauri ya ce mahaifina ne. Muryar sojan da ke tare da Janar suka ji ya ce haka kuke tarbar baƙi? Yana kallon Faruk ya yi maganar babu yabo babu fallasa.
Da sauri Faruk ya gaishe su a dabarce, welcoming ɗinsu, ya buɗe gate ɗin sosai ya ba su hanya. Nan su.